Wancan na farkon shi yake da kamasu. Yanzu ɗan adam wanda ya kisa a duniya a farko, Habil, wanda ya kashe ɗan uwan ya kaninsa ba, to har yanzu duk wanda ya kisa yana da kamasu ila yawmal qiyamah. Duk wanda aka kashe malam yana da kamasu na farkon ba, dan ya ce inni uridu an tabuwa bi ismi wa ismika fatakuna min adh-dhalimin. To yana da kamashi. Duk wanda ya fara farkon kamar misali a garin da yawa ba san wannan barnan ba, idan ka zo ka yi ta, to duk wanda zai yi a bayan ka idan yawmal qiyama kana da kamashi. Kamun ai tashin kiyama an tila maka malam tilam tilam nawa akan kabarin kai za ka goye su kuma ka je kiyama, kuma dole ka sai ka goye su, dole ka sai ka goye su. Dan kiyaman ka tashi malam zaka akwai mutane suna tafiya akan fuskar su, akan fuskar kai ka taɓa a wasan kwaikwayo mutum yana akan fuskar shi na?
Mm. لا لا.
To a kiyama za ga mutum akan fuskar shi yana tafiya. Akwai kuma za ga an ɗora masa dutse ya fi na garin Difa yawa, ya fi cikon garin Difa a gadon bayan shi yana ɗauke da su, ya ɗan duka yana tafiya. Kai wasan kwaikwayo ka taɓa wani abu da
Gaskiya.
Allah samu gani.
Mm.
Tayyib, ina muke?
Zikrullah.
Zikrullah ba a ga ambaton Allah abu ne da yake da fada mai ɗimbin yawa, kuma babu abin da yake wanke zuciya da tsabtace zuciya kamar ambaton Allah.
Mm. Gaba ta. Mm. Na'am.
Kuma zuciya ta kanka da ta yi kyau ka yi kyau, da ta lalace ka lalace. Dan duk abin da kake gani kake shaka kake yi da kunnen ka, can zuciya suke tafiya.
Mm.
Zaman to bakin duhu a kai.
Na'am.
Idan kai wasa sai su faɗaɗa har su lulluɓe zuciya ta zama wata irin la khaira fiha illa shar.
Mm.
Tana son sharri da ta ji waƙa sai ga ta nutsu, da ta ji Qur'ani malam da shi da mi duk ɗin ba ta nutsuwa. To zuciya ta gama lalacewa, an gama jana'izar ta a cikin wannan yanka. To ba abin da zai tsarkake zuciyar kai gyara ta kamar yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wasallam wa inna saqalatal qulub zikrullah. Babban abin da zai wanke maka zuciyarka shine yawaita ambaton Allah. Kuma zuciyar zai kyau harshe ko da kana son kai a shan ba baka da ba baka da dan zai zama.
Mm. Gaskiya. Na'am.
Amma zuciyar ba zai kyau ba, harshe ba ya gama lalacewa. Kuma manya manyan laifukan da suke ga mutum wuta, annabi ya harshen suke fita da shi. Don kana son harshen ka zama dan ka shagaltar da shi da yawan karatun Qur'ani, yawaita ambaton Allah, zaka kuɓuta ba. Zaka samu ka tsare ibadunka. Amma an babu wannan ba, ibadun ba za ka zo kai sallah cikin daren za ka raba.
Mm.
Kuma har ka ɗau bashi. Har ka ɗau bashi.
Na'am.
Dan annabi ce babu wasa cikin lafazan da suke fita a bakin kamala. In an je kiyama babu saifa babu naira ba. Inna ma hiya annabi sayyi'atu wal hasanat. Ladan ka tunna zaka raba shi kuma haka ka bashi mutane ka je da shi kiyama. Allah samu gani.
Na'am.
To babu abin da zai magance maka wannan ya tsare maka ibadunka ɗan kaɗan ɗin nan kamar yawaita ambaton Allah subhanahu wa ta'ala. Malaka ce abu na takwas, zikrullahi, yawan ambaton Allah ce sababin asbabin nuzul sakina.
Mm.
Sababi daga cikin sababan suke sa natsuwa ta rinka sabka akan mutum. Zaka mai yawan ambaton Allah da ka kalle shi mutum da natsatse ma, mutum da mai natsuwa, yana da natsuwa a cikin lamarinsa. Amma wanda ya kaurace ma ambaton Allah da ka kalle shi ka kalle fatalwa, ba da natsuwa. Wannan shine arziki ma.
Mm.
Wannan shine arziki. Allah ya sanya maka sutura shine arziki ma.
Na'am.
Amma Allah ya kira maka sutura ma, duk yadda kai ƙoƙarin sutartar da kanka wallahi tun farkake babu sutura kan.
Gaskiya.
To ka yawaita ambaton Allah zaka samu nutsuwa a duniya. Wa ihatatul mala'ika daga mala'iku ma za su rinka kewaye ka ma su rinka baka kariya.